Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi da yardar Allah. Dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma sai ya zama mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Alhali kuma mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata miki. To in har kina so mijinki ya riƙa kyautata miki, ya riƙa sakar miki hannu, dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, da ke amfani da wannan sirrin mallakar insha Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wannan sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji, laƙani ne na mallakar miji mujarrabi da yardar Allah. Dukkan mace matar aure da kike da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma mijin naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi ya baki. A'a, in kin ce masa ma ya miki wani abu ba zai yi ba, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. Alhali kuma mijin naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samun kuɗi, amma kuma baya kyautata miki. Amma kuma idan ya fita waje ma sai ya je ya taya wa'yansu kyaututtuka, ya taya wa'yansu alherori. Amma ke kuma matarsa ya bar ki babu kyautatawa, babu kulawa, ba ɗaukan ɗawainiyoyi. To in har kina so ki mallake mijinki yanda zai zama a tafin hannunki, yanda dukkan abin da kika tambaye shi zai baki, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake mijin naki, zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka ya baki wannan abun ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wata matar kuma sai ka ga a'a tana tare da mijinta sai dai yawan faɗa tsakaninsu, faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban, kullum suna cikin faɗa. To in har kina so ki mallake mijinki don ke da shi ku zauna lafiya lafiya, to ki wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga tana tare da mijinta, ko idan mijin nata ya ƙara aure gabaki ɗaya sai ya karkata kan amaryar ya watsar da uwar gidan. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya dawo gare ki, to ki wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Wannan sirrin mallakar in dai mace matar aure kina da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, dukkan abin da kika tambaye shi baya baki.
Dukkan abin da kika nema wajensa baya baki. To har kina so ki mallake shi don ya riƙa sakar miki hannu, don ya riƙa buɗe miki bakin aljihu, don ya riƙa miki dukkan ɗawainiyoyinki. Ko kin tambaye shi ko baki tambaye shi ba ma ya riƙa ɗauka yana baki. To ki wannan sirrin insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki yi wannan sirrin domin ke kin mallake mijinki. To wannan sirrin za ki bari ne sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin tashi kin yi alwalan nan, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama za ki yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka min shi. Allah ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa yi min dukkan abin da nake so. Duk abin da na tambaye shi Allah ka ba shi ikon bani, dukkan abin da na nema wajensa Allah ka ba shi ikon bani. Ko na tambaye shi ko ban tambaye shi ba ma Allah ka ba shi ikon bani. To sai ki yi wuridin innama amruhu ɗin 1111. To za ki yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya. Sai ki zo sai ki yanka sai ki gasa sai ki raba wa almajirai sadaka. In dai kin yi wannan sirrin to mijinki zai zama a tafin hannunki insha Allah.